Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan na jihar Kano, Sheikh Muhammad Nura Arzai, ya fito ya miƙa saƙon godiya ta musamman zuwa ga duk al'ummar musulmi na kowane ɓangare, ɓangaren Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya da Shi'a da na kowane ɓangare, a game da nuna alhini da suka yi ga mutanen nan da ibtila'i ya waɗa musu, wanda jirgin yaƙi na sojoji ya yi musu ruwan bama-bamai, wa'anda suke a jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Igabi a wani gari da ake kiransa da suna Tudun Biri. Shehin malamin ya fito ya yi godiya sosai tare da ƙara godewa wa'anda suka samu dama ma suka je har garin suka yi wa'annan mutanen ta'aziyya. Sannan shehin malamin daga baya ya fusata ƙwarai akan furucin da Baffa Hotoro ya yi game da su wa'annan mutane da ibtila'in ya waɗa musu, inda shehin malamin da ya yi wa Baffa Hotoro mummunar addu'a duba da irin miyagun kalaman da Baffa Hotoro ya fito ya faɗa ga wa'annan mutane wanda ibtila'i ya faɗa musu, inda shehin malamin ya ga Baffa Hotoro bai duba irin wannan ibtila'i na mutane da yawa da aka rasa ba, ya fito ya musu wa'annan mummunar addu'a wanda ba sai ma mun maimaita ba, kowa ya ji dai irin abubuwan da Baffa Hotoro ya faɗa akan wa'annan mutane. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da Sheikh Muhammad Nur Arzai a ji cikakkun bayanan da ya yi a game da haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
To muna yi wa gwamnati godiya da wannan kulawar, muna yi wa shugabanni godiya da wannan kulawar. Na faɗa jiya, muna godiya ga waɗanda suka yi ta'aziyya waɗannan abubuwa da suka faru, da waɗanda aka wakilta aka yi, da waɗanda sun yi da kansu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, Allah ya karɓi shahadarsu. Muna nanatawa khawarijawa da suke cewa ba za a karɓi shahada sau ba shahada suka yi ba. Har ma na ga wani mugun ba khawarije, na ga wani mugun ba khawarije, na ga wani mugun ba khawarije, wani ba khawarije na yankan shakku yana cewa sun yi mummunan cikawa. Allah ya mayar da wannan kalmar a kansa. Allah ya mayar da wannan kalmar a kansa. Allah ya mayar da wannan kalmar a kansa. Allah ka nuna wannan bawa maƙiyin musulunci, maƙiya musulmi, maƙiya ainihin harkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Allah ka nuna wa mutane yanayin da zai zama a rayuwarsa. Allah ka nuna mana wannan abu kafin mu je lahira. Saboda haka ainihin mu muna nan muna kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wataala. Ana inda zanni abdi bi. Shi mai zancen kamar bai karanta, kamar bai fahimci addini ba, dan bai san fiqh ba, bai san usul fiqh ba. Ai tunda mas'alar maulidi mas'ala ce khilafiyya, malamai wasu sun yi ijtihadi sun ce ainihin babu laifi a yi maulidi. Har malam Ibnu Taymiyya ya ce in an yi da sunan ƙaunar Annabi Muhammad, soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce iya abin da ya fahimta addini yana sa rai Allah zai ba da lada akan wannan abu, ba bid'ar za a kalla ba din da ake faɗa. Saboda haka wannan ai kage kuma da Ibnu Taymiyya da yake ya gane usulu, ai ya yarda cewa man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wanda ya ijtihadi na gane wani hukunci sai ya daidai kuma to yana da lada guda biyu. Wa man ijtahada, wanda ya yi ijtihadi na gano wani abu, wani hukunci ko matsayin wani abu a addini, fa akhada, sai ya samu kuskure, falahu ajrun wahid, yana da lada guda ɗaya kuma an yafe kuskurensa. Haka malamai suke faɗar wannan magana. Saboda haka kaddara An yi ijtihadi wajen gano hukuncin maulidi da ayar Alqur'ani, wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Duk abin da muke baka kissoshin nan ya Rasulullah na manzanni, to muna baka abin da za mu ƙara baiwa zuciyarka nutsuwa ne da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi kissar Annabi Adam, a bashi kissar Annabi Nuhu, a bashi kissar da yake ar-rusul aka ce daga Annabi Nuhu zuwa har Annabi Isa, a bashi kissoshin su ma nusabbitu bihi ba'da, abin da za mu ƙara baiwa zuciyarka nutsatsiya, mu ƙara baka nutsuwa akai. Wannan yana daga hujja da malamai suka ɗauka suka ce don wannan ake maulidi. Sai Ibrahim Yas ya ce wannan tun da za a baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kissoshin manzanni, ya samu nutsuwa akan ƙarin nutsuwarsa, ya ji daɗi akan jin daɗinsa, ya ƙara samun kwanciyar hankali akan kwanciyar hankalinsa, ya ji kissoshin ‘yan uwansa manzanni. To sai Ibrahim ya ce ai mu ne mafi cancanta mu zauna da ‘ya'yanmu da almajiranmu da masoyanmu, jikokinmu, sulakanmu, almajiranmu na kusa da na nesa, mu zauna da su mu karanta musu kissoshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu samu nutsuwa a zukatan masu rikice-rikice, za su samu nutsuwa a zukatansu masu rikice-rikice. Haka ce Ibrahim yayi istinbadin maulidi ta wannan aya, wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi ba'dak. Duk abin da muke baka da kissoshin manzanni ya Rasulullah, muna baka abin da za mu ƙara baiwa zuciyarka nutsatsiya, ƙarin nutsuwa ne. Wannan shine yanayin abin da yake so da haka yanayin in ai kaddara ba a dace ba, to ai kuma akalla dai an samu lada ɗaya kuma an yafe kuskura. Amma wani mai dosashen ƙwaƙwalwa, mai dosashen zuciya ya ce ma gaba ɗaya an yi mummuna cikawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Tirta wannan kalma, tirta wannan kalma, tirta wannan kalma, tirta wannan kalma. Nuna bana sai mutum ya tone masallacinsa ya mai da shi irin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar mu zo masallacin wani mu ga an yi tayil, an yi siminti, an yi tayil, an sa dardumomi, an yi rufin kwano, an yi ɗakin, an sa waye-waye. Dan masallaci dirdiki maka masallaci yana da dangantaka da musulunci. To duk bid'ar da aka yi ta a yadda kuke faɗa, duk bid'ar da aka shigar da ita harkar, to bata ce. Qur'ani ma sai ka je ka cire duk abin da aka yi a cikinsa na bid'a, ka koma irin Qur'anin da. To muna yi wa gwamnati godiya da wannan kulawar, muna yi wa shugabanni godiya da wannan kulawar. Na faɗa jiya, muna godiya ga waɗanda suka yi ta'aziyya waɗannan abubuwa da suka faru, da waɗanda aka wakilta aka yi, da waɗanda sun yi da kansu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, Allah ya karɓi shahadarsu. Muna nanatawa khawarijawa da suke cewa ba za a karɓi shahada sau ba shahada suka yi ba. Har ma na ga wani mugun ba khawarije, na ga wani mugun ba khawarije, na ga wani mugun ba khawarije, wani ba khawarije na yankan shakku yana cewa sun yi mummuna cikawa. Allah ya mayar da wannan kalmar a kansa. Allah ya mayar da wannan kalmar a kansa. Allah ya mayar da wannan kalmar a kansa. Allah ka nuna wannan bawa maƙiyin musulunci, maƙiya musulmi, maƙiya ainihin harkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Allah ka nuna wa mutane yanayin da zai zama a rayuwarsa. Allah ka nuna mana wannan abu kafin mu je lahira. Saboda haka ainihin mu muna nan muna kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wataala. Ana inda zanni abdi bi. Shi mai zancen kamar bai karanta, kamar bai fahimci addini ba, dan bai san fiqh ba, bai san usul fiqh ba. Ai tunda mas'alar maulidi mas'ala ce khilafiyya, Malamai wasu sun yi ijtihadi sun ce ainihin babu laifi a yi maulidi. Har Malam Ibn Taymiya ya ce in an yi da sunan ƙaunar Annabi Muhammad, soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce iya abin da ya fahimta a addini yana sa rai Allah zai ba da lada akan wannan abu, ba bid'ar za a kalla ba din da ake faɗa. Saboda haka wannan ai kage kuma da Ibn Taymiya da yake ya gane usulu, ai ya yarda cewa manitta hada fa asaba falahu ajrani, wanda ya ijtihadi na gane wani hukunci sai ya daidai kuma to yana da lada guda biyu. Wa man ijtahada, wanda ya yi ijtihadi na gano wani abu, wani hukunci ko matsayin wani abu a addini, fa aqada, sai ya samu kuskure, falahu ajrun wahid, yana da lada guda ɗaya kuma an yafe kuskurensa. Haka malamai suke faɗar wannan magana. Saboda haka kaddara an yi ijtihadi wajen gano hukuncin maulidi da ayar Alkur'ani, wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'ada. Duk abin da muke baka kissoshin nan ya Rasulullah na manzanni, to muna baka abin da za mu ƙara baiwa zuciyarka nutsuwa ne da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a bashi kissar Annabi Adam, a bashi kissar Annabi Nuhu, a bashi kissar da yake ar-rusul aka ce daga Annabi Nuhu zuwa har Annabi Isa, a bashi kissoshin su ma nusabbitu bihi ba abin da za mu ƙara baiwa zuciyarka nutsatsiya, mu ƙara baka nutsuwa akai. Wannan yana daga hujja da malamai suka ɗauka suka ce don wannan ake maulidi. Shi Ibrahim Yas ya ce wannan tun da za a baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kissoshin manzanni ya samu nutsuwa akan ƙarin nutsuwarsa, ya ji daɗi akan jin daɗinsa, ya ƙara samun kwanciyar hankali akan kwanciyar hankalinsa, ya ji kissoshin ƴan uwansa manzanni. To shi Ibrahim ya ce ai mu ne mafi cancanta mu zauna da ‘'ya'yanmu da almajiranmu da masoyanmu, jikokinmu, sulakanmu, almajiranmu na kusa da na nesa, mu zauna da su mu karanta musu kissoshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu samu nutsuwa a zukatan masu rikice-rikice, za su samu nutsuwa a zukatansu masu rikice-rikice. Haka ce Ibrahim ya yi istinbadin maulidi ta wannan ayar. Wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi ba'dak. Duk abin da muke baka da kissoshin manzanni ya Rasulullah, muna baka abin da za mu ƙara baiwa zuciyarka nutsatsiya, ƙarin nutsuwa ne. Wannan shine yanayin abin da yake. To da haka yanayin in ai kaddara ba a dace ba, to ai kuma akalla dai an samu lada ɗaya kuma an yafe kuskura. Amma wani mai dosashen ƙwaƙwalwa, mai dosashen zuciya ya ce ma gaba ɗaya an yi mummuna cikawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Tirda wannan kalma, tirda wannan kalma, tirda wannan kalma, tirda wannan kalma. To na bada sai mutum ya tone masallacinsa ya mai da shi irin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar mu zo masallacin wani mu ga an yi tayil, an yi suminti, an yi tayil, an sa dardumomi, an yi rufin kwano, an yi ɗakin, an sa waye-waye. Dan masallaci dirdiki maka masallaci yana da dangantaka da musulunci. To duk bid'ar da aka yi ta a yadda kuke faɗa, duk bid'ar da aka shigar da ita harkar to bata ce. Qur'ani ma sai ka je ka cire duk abin da aka yi a cikinsa na bid'a, ka koma irin Qur'anin da
Alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Muhammad Nura Arzai kenan aka saurara a yayin da ya fito ya nuna godiyarsa game da mutanen duk al'ummar da suka fito suka nuna alhini tare da ta'aziyya da addu'o'i da suka yi ga wa'annan mutane na Tudun Biri wa'anda ibtila'i ya haɗa musu Bom jirgin yaƙin sojoji ya yi musu ruwan bama-bamai, da yawa suka rasa rayukansu, wasu kuma suka jikkata suna kan gadon asibiti. Sannan daga bisani an yacce shehin malamin ya fusata ya yi mummunar addu'a ga Baffa Hotoro, a yayin da Baffa Hotoro ya fito ya yi wa'anne mummunan furuci ga wa'annan mutane, wanda shehin malamin ya ga Baffa Hotoro ko imani ko tausayi bai yi na rasa rayukan da aka yi ba. Daga bisani ya kawo an je shehin malamin ya kawo hujjojin yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi Baffa Hotoro yake gani saboda mutanen nan sun mutu a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi jingina musu mummunar kalma. Allah ya kyauta, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya sada su da ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama. Marasa lafiyan ciki wa'anda suke gadon asibiti, Allah ya ba su lafiya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.